'Yan bindiga sun saki ɗaliban makarantar Kuriga. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. An saki ɗaliban makarantar firamare da sakandare ta Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, waɗanda 'yan bindiga suka sace a farkon watan da muke ciki, a cewar gwamnan jihar. Gwamna Uba Sani ya bayyana haka ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a yau Lahadi da asuba. Gwamna bai yi ƙarin bayani kan ko sai da aka biya kuɗin fansa kafin a saki ɗaliban ba, amma ya gode wa Shugaban Najeriya Bola Tinubu bisa tabbatar da ganin an sako su ba tare da cutar da su ba. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu, GCFR, bisa bayar da muhimmanci kan tsaron lafiyar 'yan Najeriya da kuma musamman tabbatar da ganin an saki ɗaliban makarantar Kuriga ba tare da an illata su ba. A lokacin da ake tsare da ɗaliban, na yi magana da shugaban ƙasa sau da dama, ya ji zafin da muke ji, ya rarrashe mu kuma mun yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da ganin an dawo da 'ya'yanmu, inji Gwamna Uba Sani. Gwamna Uba Sani ya ce an saki ɗaliban ne sakamakon dabaru da tsare-tsare da gwamnatinsa da kuma jami'an tsaron Najeriya suka yi. Dole ne na yi godiya ta musamman ga ɗan uwanmu mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, bisa shugabancinsa na gari. Ni da Malam Ribadu mun kwashe tsawon kwanaki ba tare da barci ba muna tsare-tsare da shiri na ayyukan jami'an tsaro, abin da ya kai ga samun wannan nasara, a cewar gwamnan Kaduna. Kazalika ya miƙa godiya ta musamman ga sojojin Najeriya bisa ƙwazo da jajircewa da sadaukar da kai don nuna cewa za a yi maganin masu aikata laifukan kuma a dawo da tsaro a garuruwan. An saki ɗaliban na Kuriga ne kwanaki kaɗan bayan sojojin Najeriya sun sanar da kuɓutar da wasu ɗaliban tsangaya da 'yan bindiga suka sace a jihar Sokoto. A farkon watan nan ne 'yan bindigar suka sace ɗalibai kusan 300 a makarantar tasu da ke Kuriga, lamarin da ya sanya matuƙar fargaba a zukatan mutane, musamman a Najeriya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.